Addini baya cika sai da zaman lafiya, sai da aminci, sai da nutsuwar zuciya, da nutsuwar gangan jiki, da nutsuwar gari, da nutsuwar ƙasa. To shine ya ce wajnubni wa baniya an na'budal asnam. Wannan addu'ar ta Annabi Ibrahim, malamai suka ce Allah ya amsa masa qadaran wa shar'an. Duk abin da ya roƙa a cikin waɗannan ayoyi duka Allah ya karɓa masa, sai guda ɗaya shine na ƙarshe kaɗai. Amma dukkansu Allah ya karɓa. Ya ce Allah ka sa wannan gari ya zama amintacce, sai Allah ya amsa. Sauran abubuwan da ya roƙa duka Allah ya amsa, za mu zo mu ji su daga baya. Sai ce Allah ka tseratar da ni da ni da zuriyata akan kar mu bauta wa gumaka. Wa junubni wa baniya bi ma'ana wa ba'idni. Allah Ubangiji ka nesantar da ni. Waj'alni wa dhurriyyati mujaniban lil asnam. Allah ka sa in yi nesa nesa da gumaka. Sai ce rabbana rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas. Ya Ubangiji, gumaka sun batar da mutane mafi yawa. Saboda mafi yawan mutane su ne kafiran. Masu bautar gumaka su suka fi yawa. Idan an ce gumaka ba su ne kadai gunki na mutum mutumin da aka sassaka da itace ko da ƙarfe ko na roba ko na wani abin da masu bautar gunki suke bautawa ba. Duk abin da ba Allah ba aka bauta masa ya zama sanam a wurin ka kai. Ko da shi a sunansa ba sanam ba ne, ya zama gunkinka. Haka wanda ya banta wa wani mutum ko wani annabi ko wani wanda bai kai matsayin annabi ba a matsayin wali, ko wani wanda bai kai wali ba a matsayin malami, ya riƙe shi kamar Ubangiji, zai iya roƙonsa, zai iya neman buƙata a wurinsa, to wannan ya zama gunkinsa shi. Shi yasa ya ce Allah gumaka sun batar da mutane da yawa. Rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni. To duk wanda ya bi ni, bi ma'ana faman wafaqani wa ata'ani fi millati hanifan musliman muwahhidan fa innahu minni. Duk wanda ya bi ni, ya dace da abin da nake kai, ya bi addini na, ya karɓi musulunci da imani da tauhidi, to wannan nawa ne. Wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda kuma ya saba mun, wa man khalafa amri wa lam yuti'ni, to fa amruhu ilayka wa innaka antal ghafurur rahim. Wanda kuma bai mun biyayya ba, wannan ba tsakanin ni da shi ba, tsakanin kai da shi, amma kai mai gafara ne. Yana nufi ya fi so a yafe musu sama da a yi musu azaba. Da ya ce wa man asani, bai ce fa innaka shadidul iqab ba, ce wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Wanda kuma ya saba mun, to kai ne mai gafara, kai ne mai jin kai. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar. Ya Ubangiji na, ni dai na zaunar da wani ɓangare na iyalai na. Wannan min din tab'idiyya ce, ba duka iyalansa ya ɗebo ba kenan. Biwadin, a wani wadi ko a wani kwari. Abinda ake nufi da wadi shine al-ardul munkhafidatu bainal jibal. Duk wurin da yake ƙasa ne amma yayi gangare ko yayi rami ko yayi kwari a tsakanin duwatsu, wannan shine ake ce wadi. To sai ce ya Allah, ni na sanya iyalai na gashi a nan, saboda Makka ai tsakanin duwatsu take, a kewaye da duwatsu, kuma Makka ai kaman cikin rami take. Ghairi dhi zara, wurin da baya karɓar shuka.
Inda baitikal Muharram, a inda ɗakinka mai alfarma yake, a nan na zo na ajiye su. Na yi haka ne rabbana liyuqimus sala, ya Allah ina so su tsaida sallah ne. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, bima'ana faj'al quluban nasi tahinnu ilaihim. Allah wa tashtaqu ilaihim, Allah ka sanya zukatan mutane su ji suna sha'awar wurin nan, suna ƙaunar wurin, suna so su zo. Wuri ne wanda ba daɗin zuwa, kowa in ya zo ba zai ji daɗi ba, amma Allah ka sa zukatan mutane su so zuwa wurin. Da ƙaddara ka sa haka ya zama, kuma a shari'a ma ka sa hakan ya tabbata, sai ya zama an sa mutane su riƙa zuwa, amma a zuciya kuma dama zuciya ma tana son zuwa. Shine faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum min thamarat, kuma abin da babu a wurin na kayan abinci Allah ka kawo arzikin shi, la'allahum yashkurun, kai ta ba su har sai sun gode. Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, ya Allah kai ba abin da ya buya gare ka, abin da muka yi a bayyane da abin da muka yi a ɓoye duk ka sani. Wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama, babu wani abin da yake buya ga Ubangiji a cikin sama ko a cikin ƙasa. Inna Allah la yakhfa 'alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Sawa'un minkum man asarra al-qawla wa man jahara bihi wa man huwa mustakhfin bil layli wa saribun bin nahar. Wa asirru qawlakum aw ijharu bihi innahu alimun bi dhati sudur. Allah ba a koya masa komi. Duk abin da ka faɗa Allah ya ji, abin da baka faɗa ba ma Allah ya ji. Kai niyan zaka faɗa ka fasa, inda ka faɗan me zaka faɗa Allah ya sani. Shine wa ma yakhfa 'ala Allah min shay'in fil ardi wala fis sama. Ko menene ba abin da yake buya ga Allah, ko a sama ko a ƙasa. Alhamdulillahi alladhi wahaba li 'ala al-kibari Isma'ila wa Ishaq. Godiya ta tabbata ga Allah da Ubangijin da shine ya bani baiwar samun 'ya'ya ga Isma'ilu ga Ishaq. Inna rabbi la sami'ud du'a, hakika Ubangiji na a kusa yake yana jin addu'a. Bi ma'ana mujibu du'a, ba wai ji kawai ba, mai karɓa. Shi yasa ya ce wahaba li, har ya riga ya ban, ai ba jin ka ɗaya ba, ya karɓa ne. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati, ya Allah ka sa in zama mai tsayi da sallah. Ya Allah ka sa da ni da zuriyata mu zama masu tsayi da sallah. Ya roki Allah ya bashi tauhidi wa junubni wa baniya, kuma ya roki Allah ya sa ya tsayi da sallah. Saboda muwafaka ta addini ba ta tabbatuwa sai in Allah ne ya sa maka hannu. Ij'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Rabbana ighfir li wa liwalidayya, Allah ka gafarta mun da ni da iyayena, walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Wannan shine abin da na ƙarshe da Allah bai karɓa ba, gafarta wa iyayensa. Aka ce wannan addu'ar Annabi Ibrahimu ya yi ta ne na batun babansa, a inda Allah ya ce tun a cikin suratul shu'ara waghfir li abi innahu kana minad dallin. Shi ya haka ne saboda yayi alkawari cewa zan roƙa maka Allah ya yafe maka. Yace sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. To wannan alkawarin da yayin shine Allah madaukakin sarki ya ce ya cika alkawarinsa ne illa an mau'idatin wa'adaha iya, yayi alkawari cewa zai masa addu'a, shi yasa ya, amma Allah bai karɓa ba. Shi yasa Allah ya ce kar ku yi koyi da Annabi Ibrahim wa nan. Allah ya ce duk abin da Annabi Ibrahim yayi, qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim walladhina ma'ahu, amma can gaba ya ce illa qaula Ibrahim, kar ku yi koyi da Annabi Ibrahimu da ya ce wa babansa Allah ya gafarta masa. Nan kan ma kana lin nabiyyi walladhina amanu an yastaghfiru lil mushriki, bai halatta ba mutum ya mutu a kafirci kai kuma ka masa addu'a, a kar ka roƙa masa gafara in dai har ka san ya mutu, min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim, ya mutu a kafirci to baraka roƙa masa Allah ba, saboda wannan ta'annuti ne, Allah kuma baya so kayi abin da ka san ba zai yi ba kuma ka ce wai yayi. Allah ya haramta aljanna wa kafirai.
Kuma ya wajabta wuta ga kafirai. To ta yaya zaka kace ya fasa wannan? Ka san ba zai fasa ba. To shi yasa ya ce rabbana ighfir li wa liwalidayya. Ya cika wancan alkawarin ne, amma kuma wannan Allah bai karɓa ba. Shi yasa ya tabbata a cikin hadisi, a ranar kiyama Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa a filin kiyama, yana cikin tafiya ya ci cicibis sai ya gan shi. Sai Annabi Ibrahim ya ce, baba, kaga da yadda ta kaya, na gaya maka, na gaya maka, na gaya maka, fattabi'ni ahdika, ka bi ni, ni zan shiryar da kai. Baba, la ta'budu shaytan. Baba, inni akhafu an yamassaka azabun minar Rahman. Baba, ka ki ji, ka ki ji, yau gashi. Sai ce, ya Ibrahimu, to yanzu ka gaya mun zambi, yanzu kan na ga gaskiya, gaya mun, gaya mun, gaya mun. Annabi Ibrahim yana cirin ko ya tuna ko ya roƙi Allah ko ya yi yaya, kawai sai ga an turo da wata kugiya ta wuta, sai ta kama shi, ta cafke shi, sai a tafi da shi. Shikenan. Ai alkawarin Allah akan sai ya kona kafirai tabbas ne, Allah ba zai saba wannan ba. Kuma alkawarinsa na cewa ya haramta musu aljanna, wannan ma ba zai fasa ba. Alkawarin da Allah yake fasawa shine wa'idi, amma alkawarin wa'ad Allah baya fasa shi. Alkawarin duk mu'mine sai sun shiga aljanna, wannan Allah ba zai taɓa fasawa ba. Alkawarin kafirai sai sun shiga wuta, Allah ba zai taɓa fasawa ba. Duk addu'arka Allah ba zai fasa sa mu'minai aljanna ba. Duk addu'arka Allah ba zai fasa sa kafirai wuta ba. To amma addu'a tana amfani wa mumini mai laifuffukan da sun kai ya shiga wuta, a fasa sa shi a wutan. Ina fata ana fahimta. Shine wa'idi. Duk mumini komin laifinsa akwai ran da zai shiga aljanna, kuma yana iya da tarin laifin kuma a fasa masa shi a wutan duka, a ce kawai je aljanna kyauta, saboda akwai imani. In ka je da ɗan capital komin karancinsa, to Allah zai cika maka kai kuma sai ka je babban capital ɗin zuwa aljanna, zuwa lahira shine kawai ka je da imani, sauran duka ciko ne. Amma duk wanda ya je babu wannan shaidar, to ba zai taba shiga aljanna ba har abada. Wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyat. In dai za su shiga aljanna, to za a iya zira raƙumi ta cikin ƙofar allura ta shiga. Walil mu'minina yawma yaqumul hisab, kuma ka gafarta wa mu'minai ranar da za a tsaida hisabi. To mun yi wannan tafsiri a gurguje ne saboda akwai fa'idoji da yawa. Bari mu ji wanda lokaci zai ba mu dama. Fa'ida ta farko ita ce, jama'a mu muhimmantar da aminci da zaman lafiya sama da komi a ƙasa, sama da komi a gari, sama da komi a gidanka da iyalanka. Amincinsu da zaman lafiya shine abu na farko, priority a wurin dukkan mutum mai hankali. Duk inda ba a samu aminci da zaman lafiya ba, to babu abin da zai tabbata. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda gwagwarmayar wannan, yasa duk wahalar da aka sha tare da shi aka sha ɗin nan, saboda ya ga an samu zaman lafiya ne a Madina. Tunda Allah ya bashi ya kafa Madina, bai zauna ba har lokacin da ya koma ga Allah. Yau ya fita ya tafi can, gobe ya tafi nan, bai taba zama yayi shekara ba a yi tafiya tare da shi ba. Duk saboda a samu zaman lafiya, a tsarewa mutane daman da za su yi addini, su kwana lafiya, su tashi lafiya. Ayyakin Badar, ayyakin Uhud, ayyakin Ahzab, ayyakin Khaibar, ayyakin wane ne, kullum akan hanya yake, a je nan a dawo, a je nan a dawo. Sahabbansa sun kasa bacci, shi ma ya kasa bacci. To duk mutumin da Allah ya bashi dama zai yi ƙoƙari ya ga cewa wannan priority din na annabawa shi ma shine priority sa, shine tabbatar da mutanen da suke ƙarƙashin sa sun zauna lafiya cikin aminci. Saboda ran ɗan adam in ba a same shi ba, ai ibadar ma ba za ta yi amfani ba. Ba sai da ran ne ake ibada ba. Don baka tsare wa mutane rai ba, ka ce za ka tsare musu addini. Me addini? Ta ina za a yi addini idan babu rai? Saboda haka mu mai da hankali akan abin da ya shafi tsaro da samun zaman lafiya da tabbatar da aminci. Shi yasa Annabi Ibrahim farkon addu'arsa kenan.
Shi yasa kuma duk addu'ar da ya nema wa Makka na albarka sai da Allah ya bashi. Saboda zaman lafiyan ya tabbata, to sauran ma sai su samu. Wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi wa amnan. Allah madaukakin sarki da ya ce faj'al afidatan minan nas tahwi ilaihim, sai Allah ya ce mun sanya, mun amsa, Makka ta zama inda zuciyar mutane take so kuma ai ta kaiwa a dawo. Duk wanda ya je yana so ya koma, wanda bai je ba yana so ya je, wanda ya je kuma yafi wanda bai je ba ma son ya koma. Duk yanda kake son Makka, duk yanda kake so Allah ya kai ka, wallahi wanda ya je ya fi ka so. Shi yasa wani ya kaje yana ce me yasa wani zai koma ba zai biya mun ba, ai ya fi ka so ya koma shi. Sai ya je 10 kai kuma ya kaje ɗaya. Duk mutumin addu'a ce ta Annabi Ibrahim sai zama kadaran a cikin zuciya haka abun yake, wa shar'an haka kuma a shari'a ma. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ce tabi'u bainal hajji wal umra. Duk wanda ya samu dama in ya je hajji ya koma ku tayi ku tayi, in ya je umra ya koma ku tayi ku tayi ku ta maimaitawa. To shine ma'anan abin da Allah ya amsa masa na farko. Na biyu sai Allah ya sa garin ya zama amintacce. Shi yasa Allah ce awalam numakkin lahum haraman aminan awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yatakhaffafu an-nasu min hawlihim. Su ba za su lura da yadda garin su yana zaune lafiya gefe da gefe kuma ana ta kashe mutane ba, a kama wannan, a yi kidnapping wannan, a kashe wannan, duk sai dai ka je a wani gari, wallahi ba za ka je a Makka ba. Haka Allah ya sa. Allah ya ce wa man, ko daga waje kake ana rashin zaman lafiya, wa man dakhalahu kana amina, kana shiga ka shiga wurin aminci, ba kuma zaka sake ganin wannan ba. Kuma al'amnu fi nafsi wal mali wal ird, duk wani abu da kake neman a ce kana da amincinsa, da dukiyarka da mutuncinka da lafiyarka da gangan jikinka da ranka, duka sun aminta in ka shiga Makka. Haka Allah ya sa wannan a kaddara. Kuma duk wanda ya nemi Makka da a samu wannan rashin zaman lafiyan zai yaƙi da Allah ne, Allah ne da kansa zai yaƙin, ba sai mutanen Makka sun yi yaƙi ba. Shi yasa a tarihin Makka kaf ba a taɓa samun lokacin da mutanen Makka za su tsare wani waye zai kawo musu matsalan zaman lafiya ba, a'a, sai dai Allah ya faɗan da kansa. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alaihim tayran ababil. Mutumin da ya shirya a lokacin shine super power a duniya fa, Abraha a lokacin. Lokacin da yake mulkin Habasha, a lokacin ita ta ci ƙasashe, har da ƙasashen wani ɓangare na ƙasashen Turai, da wani ɓangare na da ƙasashen Afirka, da ɓangaren ƙasashen Laraba. Abin da ya rage masa kawai ya ci shine wannan Makka. Kuma lokacin saboda tsananin kasancewarsa super power, duk ƙasashen duniya suna yaƙi da doki ne da raƙumi, shi kuma da giwaye yake yi. Haka ba a saba ganin irin wannan ba. Ba wani mutum a irin wancan lokacin mai ƙarfi na soji irin wannan. Ya ɗebo rundunarsa kuma aka taso har da shi. Amma ƙarshe faɗan da wa aka yi? Kuma faɗan da Allah galibi in zai iya yi faɗa da waɗansu irin na Ahzab, yakan turo iska ne, ko irin na Adawa da suwaye sai ya turo ruwa ko ya turo. Amma wannan ɗairan ababil, tsuntsaye kamar na jiragen yaƙi, suna ɗauko wato yumɓu na aman wuta suna jefa musu a kai. Irin yadda ka san abin da da a lokacin ba a san cewa za a iya yaƙi da wuta a zuba wa mutum a ƙona shi ba, da haka Allah ya sa aka yi wannan yaƙin. Kuma shi ya aiko tsuntsayen suna ɗauke da shi. Kai ka ce a ce jiragen sama ne da suke zuwa suna yawo kuma su zo su jefar da bamabamai, kuma kowanne da nasa bom ɗin a riƙe a jikin tsuntsun, in ya zo zai jefa a kansa. Da haka Allah ya gama da su gaba ɗaya tun kafin ma su shiga haramin Makka. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. Sai suka zama kamar yadda gona in an girbe an sassare, dabbobi sun shiga sun cinye karmamin. In ka shiga gonar daga baya bayan an gama rorewa, an gama yanka, dabbobi sun cinye, in ka ga gonar ya take a lokacin, akwai wani sauran abin amfani? To haka Allah ya mai da su. To haka Allah ya yi albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim. Sannan Allah ya sa garin ya zama mai albarka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wannan garin Allah Maɗaukakin sarki ya sa mubarakan wa hudan lil alamin, ya zama wuri ne mai albarka.
Sannan Allah ya sa wurin kuma ya zama inda ya dace da rayuwar ɗan adam. Ja'ala Allahu al-ka'bata al-baita al-harama qiyaman lin-nas. Bimana ma taqumu bihi hayatun nas wa tasluhu bihi hayatuhum. Inda in mutum ya je zai ji daɗin zama, da ba wadi ne fa ghairi dizara, amma wurin ya zama qiyaman lin-nas yanzu. Sannan Allah ya ce duk da cewa ba arziki a wurin, amma yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Arzikin ya riƙa fitowa, duk wanda zai zo ya zo da arzikinsa, kuma ya zo ya ajiye a wurin. Kuma duk arzikin da yake garin ku in ka je Makka sai ka samu akwai irinsa. Ta aka kawo? Yujba ilaihi thamaratu kulli shay. To haka Allah ya sanya alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Ba yunwa, ba tsoro. Wannan duka albarkar addu'ar Annabi Ibrahim. Fa'ida ta gaba ita ce, wannan yana nuna mana muhimmancin wato mutanen farko da za su kafa gari, su kafa garin da addu'a da neman albarkar Allah. Wani dattijo ya ban wani labari, Allahu alamu bi sihhatihi, dangane da wata addu'a da tsofin malamai da suka kafa garin Bauchi suka yi addu'a akan wannan garin tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo, lokacin da aka zo ba da tuta da addu'o'in da aka sa a yi a garin. Allahu alam. Amma dai yana da kyau duk garin da aka kafa aka yi addu'a, kuma aka samu waɗanda Allah zai iya karɓar addu'a su suka yi addu'a, to addu'an takan yi amfani wa garin, har duk wanda zai zauna a garin sai kaga Allah ya sa ya ci albarkacin wannan addu'ar. Wanda suka yi addu'ar sun tafi, wanda suke cin moriyar addu'ar ba su ma san an yi ba, sai dai su ci cin moriyar ta. Yanzu ƙasar Saudi Arabia dukkanta ba ta zama amintacciya albarkacin addu'a da Annabi Ibrahim na Makka ba. Ai addu'ar ba wa Saudi Arabia ba ne, wa Makka ne kadai. Amma sai gashi ko ina ya ci albarkacinta. Kuma saboda arzikin da Allah ya ce a kawo ɗin, sai Allah ya sa ƙasar ta yi arziki domin a kawo a zo a rinka kashewa a wurin. Babu inda ake kashewa addini kuɗi kamar abin da ake a Saudi Arabia. Kowa ya san da wannan. Haka Allah zai kawo arziki, kuma kaga alama, babu alamar kuɗin zai ƙare, saboda albarkar arzikin da Allah ya ce zai kawo a wannan wurin, albarkar wannan wuri mai albarka. Sannan abu na gaba shine ana buƙatar mutum yayi addu'a akan addini. Bayan kai addu'a akan zaman lafiya, kai addu'a wa iyalanka da kai kanka akan addini. Kaga addinin nan sai da muwafakar Allah ake yin sa. Shi yasa ya ce Allah ka tsare ni kar in yi shirka, wa junubni wa baniya an na'budal asnam. Duk wanda ya san hadarin shirka zai yi addu'a wa kansa, ya addu'a wa zuriyarsa, ko bayan ya mutu kar a samu mushriki a cikin zuriyarsa. Allah ka tsare ni da ni da zuriyata da ‘ya'yana kar a samu mai bautar gunki, kar a samu wanda zai zama mushriki. Sannan ka yi addu'a wa iyalanka da kanka akan Allah ya baka damar in ka yi tauhidi kuma ka tsaye da sallah. Don duk tauhidi baya yiwa sai da tsaye da sallah. Shi yasa ce rabbi ja'alni muqimas sala. Kuma askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salah. Idan ya zama hadafinka shine addini, to arziki kuma zai zo cikin sauƙi. Amma hadafinka a rayuwa da kai da iyalanka ba shine ya zaka yi in ka mutu kar ƴaƴanka su tagayyara, menene ka bar musu, yanzu babu gida a wuri kaza, baka saya abu kaza ba. A ka daina damuwa. Babban damuwa ka ita ce kar ka mutu ka bar ƴaƴanka ba sa kan addini, kar ka mutu ka bar ƴaƴanka suna shirka, kar ka mutu ka bar ƴaƴanka ba ilimin addini. Ka damu da matanka da ƴaƴanka su samu karatun addini, su waye akan addini, shine damuwarka. Sauran duk mai sauƙi ne ka bar wa Allah, Allah zai yi. Annabi Ibrahim addu'a kawai, ya Allah ka kawo arziki, sai ya tafi abinsa. Gashi an yi arzikin, ba su kaɗai suka ci ba ma, har yanzu mu ma muna ci. Amma shi babban damuwarsa ita ce Allah ka sa su yi sallah. Ya Allah, na ajiye su ne a nan fa don su yi sallah. Sannan ya juya ya tafi ya bar musu ko kobo ba, ya ce Allah ka kawo. Ya kawo ko bai kawo ba? Ya kawo. Kullum ina yawan gaya mana jama'a, duk wanda ka ga Allah bai bashi ba, bai yi fiƙa da Allah ba ne. Wallahi in ka yi fiƙa da Allah, Ka yarda da Allah kuma ka cire kowa a ciki, wallahi Allah zai maka. Duk wanda kaga har yanzu bai gano wannan ba, yaƙinin zuciyarsa ga Ubangiji ne kawai bai gama kaiwa ba. In dai yaƙinin ka ya kai, shi Allah bai taɓa kunyatar da wani ba, ba zai kunyatar da kai ba. In kuma kaga ka roƙa, ka roƙa ba a baka ba, akwai impediment ne. Ka yi ƙoƙari ka dubi ta ina ne matsalar take, ka cire ta, wallahi Allah zai maka. Amma in dai ba matsala, shikenan. Fika ce da Allah fa kawai ta sa ka zo ka ajiye matarka da ɗanka tana shayarwa, ko ruwan nono babu za ta shayar da ɗan, kuma ka juya ka tafi kawai saboda Allah ya ce ka kawo su. Ai Allah bai ce in ka kawo su zan kawo abinci ba. Ka san ta cewa rayuwa ba ta yiwa sai da abinci. Don haka tunda Allah ya ce a kawo su, zai kawo abincin. Shikenan, sai ya juya abin sai ya tafi. Warzuqhum, Allah ka basu, sai ya tafi. Kuma Allah ya basu. Lokacin da Allah ya basu yana nan.